Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, karatu na shida. Wanda ni marubucin littafin nan ke kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda Kurkukun Lokaci ta juya. Kamar yadda aka bayyana, jarumin wannan labari mai suna Abdin yana da fasahar da idan ya mutu yake komawa baya a cikin lokaci a wani samfuri irin na kurkukun lokaci. Wannan baiwa mai suna Laruri ta kashe shi, sannan kuma ya koma baya a cikin lokaci, ya dawo domin ya canza shirinsa ya kuma ɗauki fansa. A saka su a wancan gidan a kulle, sannan mutum biyu daga cikinku su yi gadinsu, kada na ƙara ganinsu a waje ba tare da izini na ba. Wannan ita ce dokarsa ta farko, sai dai har sun juya za su tafi, sai ya tuna cewa kulle Laruri ba shi da amfani, da irin fasaharta kulle ta ma ɓata lokaci ne, gwanda ya bar ta a kusa inda zai dinga ganin ta, duk abin da za ta aikata ya zama akan idonsa. Ya ɗaga masa hannu, "Ku dakata." Damar farko da ya samu zai kashe ta. Kafin nan dole yana buƙatar ya bincike ya gano alaƙarta da tawagar Juwaira. Ta haka ne kaɗai zai kawar da duk wata matsala da za ta iya taɓa masa shirinsa na neman izza. Anan muka tsaya wancan karatun, yanzu za mu ɗora. A ƙarƙashin umarnin Abdin, bayan suka dawo suka tsaya. Idan akwai wanda a cikinku ya iya wani aiki, ya yi magana. Wanki, shara, girki ko ma me. Mutum huɗu suka zaɓi girki, ragowar suka zaɓi shara da wanki. Mace ɗaya ba ta zaɓi komai ba. Abdin ya kalli Laruri fuska a yamutse. Ba ta iya ɗaga ido su kalli juna, amma duk da haka akwai alamun tsoro a jikinta. Abdin ya yi dariyar mugunta a zuci, ga dukkan alamu wannan shi ne tsarin wannan mace. Ta yi kalar tausayi, ta sa ka saki jiki da ita, sannan a ƙarshe ta yi amfani da damar ta kashe ka. A karon farko ta samu nasara, a yanzu kuwa asirinta ya riga ya tonu. Wannan shi ne amfanin fasahar kurkukun lokaci. Kwamanda, wannan sunanta Laruri. A iyakacin bayanin da na karɓa daga wajen wanda na siye ta, ba ta iya girki ko wanki ko shara ba. Ban tabbatar ba, amma a cewar tsohon mamallakin nata babu wani aiki da ta iya. Me za mu yi da ita kenan? A muryar Abdin babu haushi, saɓanin a cikin zuciyarsa. Idan son samu ne, Laruri kada ta ga wuƙar da za ta kashe ta har sai lokacin mutuwarta ya zo, kamar dai yadda ta yi masa a baya. Kwamanda, in ji Daniyanu, na iya tausa. Muryar Laruri ta katse Daniyanu ba tare da ya ƙarasa abin da zai faɗa ba. Abdin ya ɗaga kai ya kalle ta. Dole ta ce ta iya tausa mana, tunda tana so ta taɓa shi ta saka masa dafi saboda ta samu sauƙin ƙara kashe shi. Akwai abubuwa da dama da suka faru a wancan karan wanda Abdin bai mayar da hankali a kansu ba, musamman wajen alaƙar Laruri da wannan tawaga. Misali, a yanzu da Laruri ta katse Daniyanu yana magana. Idan da gaske baiwa ce, ba za ta yi haka ba. Baiwa ba ta saka baki a maganar iyayen gidanta har sai an ba ta dama. Sannan kuma Daniyanu bai nuna ɓacin rai ba, kuma ya rabu da ita ta yi magana ba tare da ya daka mata tsawa ko wani abu mai kama da haka ba. Banda tausa sai me kika iya? In ji Abdin. Laruri ta ɗan yi shiru kafin ta ce, na iya ba da labaran tarihi da na yaƙi. Wataƙila bai ji daidai ba, amma zai iya rantsewa a cikin muryar wannan mace akwai soyayya ya ɗauke ta ta zama baiwarsa, kamar tana ƙoƙarin jan hankalinsa da wani abu. Daniyanu, in ji Abdin, ba tare da ya ɗauke ido daga kan Laruri ba. A ganinka wani aiki ne ya dace da wannan baiwa? A wancan karan tsohon ya yi ƙoƙarin hana shi ɗaukar Laruri. A yanzu yana so ya ji ra'ayinsa kafin ya yanke shawara. Kwamanda, a nawa ganin Za ka iya barin Laruri gadi a saman katangar nan. Ban faɗa maka ba, amma idanunta suna da kaifi. Za ta iya ganin abu daga can nesa. Har ma wasu suna ganin komai ya ce. An ce masu gani mayu masu gani har hanci. Ha, saboda haka dai suna so ya batta gadi ta faki idonsa ta buɗe garin kenan. Sai dai kuma Abdin ba shi da zaɓi da yawa a wannan wajen. Ita dai ba zai kulle ta ba bayan bai kulle ragowar bayan ba. Kuma baya son ta yi kusa da shi da yawa domin kuwa ta haka za ta samu dama ta ƙara taɓa shi. Haka kuma yana buƙatar ya samu fili da zai yi bincike a kanta ba tare da ta san yana binciken ba. Bayan ɗan tunani ya yanke shawarar wajen da ya fi dacewa da ita. Me yasa tuntuni ba ku faɗa min tana da idanu masu kyau ba? Tunda haka ne, za ta dinga bin rukunin ba a matsayin baiwa suna zagaye gari. Ina fatan idanunta za su yi amfani a nan. Rukunin ba sun yi nesa da katangar garin, sannan kuma sun yi nesa da Abdin. To amma kuma aikinsu yana kan idonsa. Tunda babu wani abu a cikin garin da matar za ta ɗauka. Wannan aiki yana ganin shi ne fi dacewa da ita a wannan hali da ake ciki. Na gode, ji Laruri. Har yanzu dai muryarta bata daina rawa ba. Abdin kawai gyaɗa kai amma bai ci komai ba. Bayan ya gama raba komai kamar jiya, ya yi sallama da su ya nufi ɗakinsa. A wannan rana Juwaira bata ma yi magana ba har ya bar gurin. Tana nan tsaye a bayan Daniyani da fuska a rufe da farin ƙyalle da kuma silke a kan ƙirjinta. Shi ma Abdin bai nuna ma ya kula da ita ba, bai kuma yi magana a kan farin ƙyallen da take rufe fuska da shi ba. Saɓanin ajiya, a wannan karan Abdin bai karɓi ko baiwa ɗaya ba, duk kuwa da tayin da Daniyani ya yi masa kafin su shigo garin. Shi kaɗai ya koma ɗaki ya rufe ƙofa. Saboda Laruri, kafin ya fara halwa sai da ya rufe duk tagogin ɗakin, sannan ya jere laya a bakin ƙofar shiga. Bayan kusan awa 10 yana zuƙar sinadarin ki, ya ƙara samar da izza shekara guda. Saura shekara 12 ya mutu. Da yamma liƙis, Abdin ya fito daga ɗakin domin dai ya ga halin da baƙinsa suke ciki. Ko kaɗan baya tunanin za su gudu ko kuma su buɗe ƙofar su shigo da wasu. Na farko dai, babu wanda suka sani a wannan daula. Baƙi ne su kamar sa. Na biyu, wajen ɓuya suke nema. Saboda haka mai neman wajen ɓuya ba zai taɓa yin abin da zai janyo hankalin mutane kansa ba. Sannan na uku, ba su gama fuskanta Abdin ba. Ba su san ƙarfinsa da kuma abin da ya taka ba. A irin wannan yanayi, ko da suna so su yi wani abu mummuna, dole fa za su jira zuwa lokacin da za su fuskanci yanayin abokin karawarsu da kuma iyakacin ƙarfinsa da abin da ya taka. Duka wannan su ne dalilan da suka sa Abdin bai damu ba ya shiga halwa izza ya kuma rabu da su. A lokacin da Abdin ya fito farfajiyar ƙofar garin, wata kyakkyawar budurwa ce ta yi masa sallama, ko kuma a ce hasken idanunta ne ya yi masa sallama. Juwaira tana tsaye ta jingina da jikin bango tana kallon ƙofar da ya fito. Saboda yanayin tsayuwarta da irin ɓangaren da ta karkata kanta, sai ka rantse wannan mace kawai nazarin ginin take yi. To amma idanunta suna kan Abdin, alamun shi fa take kallo ko kuma shi dai take jira. Abdin ya haɗe gira. Rukunin A! Ya daka tsawa zuwa saman katangar. Rukunin A su ne kamata su yi gadin katangar. Idan sun bi tsarin da ya yi, a daidai wannan lokaci ya kamata a ce suna saman katangar kuma sun ji kiran da ya yi musu. Kwamanda, in ji Daniyani daga saman katangar. Cikin daƙiƙu kaɗan, dattijon ya sauko ƙasa wajen Abdin. Me umarninka?
Ta gefen Juwaira tsohon ya wuce, amma bai nuna ya ganta ba. Kamar dai yana so ya nuna Abdin tare suke da wannan mata. Abdin ya nuna matar da yatsa. Me na ce muku akan barin baƙi su shigo min gari? Daniyani ya juya a hankali ya kalli takalmin Juwaira. Ga dukkan alamu wannan tsoho ba shi da ikon kallon fuskarta. Kwamanda, wannan ita ce Haika da muka shigo tare. Ko kaɗan ba mu buɗe garin ba, balle wani ya shigo. Abdin ya ɗan yi fuskar rashin fahimta kafin dai ya gyaɗa kai daga baya. Ya ɗaga budurwa hannu da matso kusa. Ko kaɗan akan fuskarsa babu alamun ya taɓa ganinta a rayuwarsa. Juwaira, wadda duk abin da yake faruwa bata motsa ba, ta tako ta zo gabansa ta tsaya. Bayan shigarsa halwa ɗazu da safe, budurwar ta cire silken da ya rufe ƙirjinta. Siffarta ta mata ta bayyana sosai. Akwai farar riga doguwa a jikinta wadda ta ƙarasa har zuwa ƙafafunta ta rufe. Ƙwayar cikin idanunta ta yi baƙi da yawa, shi kuma farin idon ya yi fari da yawa. Hakan ya sa idan baka kula ba sai ka rantse idanun haske suke fitarwa. Akwai dogon gashi a ɗaure a kanta ya zubo har gadon bayanta. Haika, Abdin ya kalle ta sama da ƙasa. Babu wani alamun tabo a fuskarta ko kuma a wani guri a jikinta. Fatarta tana da kyawun gaske da tsananin daɗin kallo a ido. Ba ta yi fari ɗau ba kuma ba ta yi duhu ba. Kai ka ce zama ta yi ta zaɓi launin da take so ta fito da shi. Kuma ya sa kike rufe fuska? Hakan zai iya janyo rashin fahimta a tsakaninki da sauran mutane. Juwaira ta yi murmushi. Kwamanda in bai ga matsala a buɗe fuskata ba. A lokacin da ta yi murmushin, Abdin ya ga dimple a kan fuskarta ta ɓarin dama, sannan leɓɓanta sun ƙara taushi da kyau. Babu kokwanto wannan ce mace mafi kyau da ya taɓa gani. Wataƙila wannan ita ce matsalar da take so ta gaya masa. Ban ga komai ba, in ji Abdin. Juwaira ta yi ajiyar zuciya, wannan mutum da ke gabanta shi ne na farko da bai kaɗu da ganin surarta a lokaci na farko ba. Wani abu mai kama da haushi ya ɗan gilma ta cikin ranta. Tana sane ta buɗe fuska ta kuma cire silken da ke ƙirjinta ta jira shi a wajen. Manyan 'ya'yan sarakuna da attajirai masu yawan dukiya da arziki suna mantawa da kansu daga zarar sun ganta. A lokuta da dama daga zarar ta buɗe fuska take samun duk abin da take so. Amma wannan mutum da ke gabanta ya nuna kamar ma bai kula da ita ba. Ina rufe fuska saboda kada maza su gani, ta yi bayanin kanta. Abdin ya kalle ta sama da ƙasa amma bai ce komai ba. Ina so mu yi magana, in ji Juwaira. Sannan kamar tana tsoron kada ya ƙi amincewa ta ƙara da cewa ba zai ɗauki lokaci ba. A wani lokaci da Abdin bai sani ba, Daniyani ya silale ya koma saman katanga ya kuma bar su a gurin. Ina sauraro, in ji Abdin. Budurwar ta saki numfashi a hankali, har yanzu mutumin da ke gabanta bai saki jiki da ita ba. Amma ta taɓa mu'amala da mutane irinsu, kuma ta san yadda za ta shawo kansa ya yi duk abin da take so. Ni ce shugabar wannan tawaga, Daniyani da sauran ni suke yi wa aiki. Idan za mu zauna tsawon shekaru a tare muna yi maka aiki, ya kamata na san sunanka da labarinka. Abdin ya shiru yana kallonta. Daga binciken da ya yi, Gimbiyar ba ta da ɓoye-ɓoye ko kuma juya magana irin na 'yan siyasa. Yawanci tana faɗar abin da yake ranta ne kai tsaye. Hakan yana daga cikin abin da ya janyo mata matsala a daular Shuren har ya sa ta gudu. To amma shi kuma Abdin, wannan hali nata shi ne ya fara jan hankalinsa kanta. Sunana Ilu Sanka, ni ne sarkin wannan gari. Ilu Sanka?
Juwaira ta yi murmushi, wannan sunan ƙarya ne. To amma bata da bakin magana tunda ita ma bata faɗi sunanta na gaskiya ba. Ta taka jikin bangon da ke kallon su, ta shafa farin dutsen da aka yi ginin da shi. Duk daular nan babu irin wannan dutse. Na tabbatar babu irinsa a daulolin da suka kewaye mu. Kuma dai zai yi wahala a shigo da duwatsu da kayan gini irin wannan ba tare da daular Biyakis sun sani ba. Ko da an samu an shigo da su a ɓoye, wataƙila ta cikin irin sirtacciyar jakar tsafi, dole ana buƙatar mutanen da za su yi ginin. Ko da ka tara ma'abota aljanun turɓaya 1000, wannan gini ba zai kammala cikin shekara guda ba. Ta juyo ta kalle shi tana murmushi. Me kike so ki ce? Ya tambaye ta. Budurwar ta kaɗa kafaɗa. Ina so na ce wannan garin kayan izza ne na magabata. Abin a bayyane yake. Duk wanda ya kalla sau ɗaya tak zai gane. A bisa ƙiyasin da na yi, ka kai matakin sammai. Sai dai a duk faɗin daular Biyakis babu wani sammai mai suna Ilisanka. Hasali ma babu wani sammai mai kamanninka. Kina so ki ce kwamanda ya yi ƙarya kenan? Da Abdin a nutse. Ko kaɗan babu alamun haushi akan fuskarsa. Budurwar ta yi murmushi, ni ma ba sunana Haika ba. Kuma zan iya fahimtar dalilin da ya sa kwamanda baya son bayyana sunansa. Amma dai duk da haka muna buƙatar fahimta, shekara 10 ba kwana 10 ba ce. Duk sanda wannan mace ta buɗe baki ta yi magana, Abdin ƙara samun nutsuwa yake yi bisa yanke shawarar gayyato ta da ya yi. A nasa ƙiyasin a wannan nahiya 'ya'yan sarauta kaɗan ne suka kai wannan mace ƙarfin tunani da ƙwaƙwalwa. Ta dace da abin da yake nema a daidai wannan lokaci. Biyo ni, in ji Abdin. Ya wuce gaba cikin garin. Ko da Juwaira ba ta zo nemansa ba a yau, zai neme ta da kansa a hankali. Domin dai yana buƙatar su fuskanci juna kamar yadda ta ce. Ta hakan ne kaɗai zai samu cikakken haɗin kanta da kuma labarin alaƙarsu da Laruri, wanda yanzu yana daga cikin abubuwan da ya sa a gaba. Juwaira ta bi bayansa suka shiga cikin garin. Akwai manyan tituna da fitilu na wuta a saƙale a can saman kowane layi. Ko'ina a share yake a kuma goge, komai sabo ne yana ƙyalƙyali yana sheƙi, kai ka ce yanzu aka yi ginin ko kuma akwai wanda suke kula da shi kullum kuma a koda yaushe. Tsawon mintuna kusan 10 suna tafiya babu wanda ya ce uffam. Abdin ya gyara murya ya ce, a duk faɗin daular Biyakis babu kyakkyawan mace kamar ki. Ina ganin mun yi tarayya wajen yi wa juna ƙarya. Ni ma ba daga wannan nahiya na zo ba. Juwaira ta ciji leɓe, ashe ya kula da kyawunta, amma ya yi kamar bai ga komai ba. Ta san mutane irinsa kuma za ta yi maganinsa. Yanayin harshenka bai yi kama da namu ba. Abdin ya ɗan haɗe gira. Tabbas akwai alamomi da za su nuna bai yi kama da ɗan asalin wannan daula ba. To amma a ciki babu harshensa. Yaren Jiyad dukkansu suke yi, kuma a tsawon shekarun da ya yi a daular ya koyi duk wani karin harshe da yanayin magana na mutanen wannan daula. Ni ma ba a nan aka haife ni ba, amma ba kamar kai ba, ba ni da nisa da nan. Ta ɗan tsaya da tafiya ta kalle shi. Garin Abd irin kayan izza ne wanda za ka iya tafiya da su duk inda kake so. Haka ne? Ban san me yasa ka zaɓi zama a wannan daula ba, kuma ba ni da niyyar tambaya. To amma ina buƙatar na tabbatar burinka bai ci karo da nawa ba. Daular Shuren tawa ce. Ban damu da abin da zai faru da daular Biyakis ba. Idan ka amince da wannan, zan yi maka alƙawarin aminci da tsarin ruhina.
Samun gamsuwa da ta yi cewa ba daga wannan daula ya fito ba, shi yasa ta ɗan saki jiki da shi, har ma take ikirarin daular Shuren tata ce. Bayan a daidai wannan lokacin ma da suke magana, neman ta ake yi ido rufe ido buɗe ruwa a jallo a daular Shuren ɗin. To anan za mu dasa a wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.